To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi mai albarka, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka, muna muku fatan alkhairi. To, a gurguje, idan ku biyo mu cikin wannan bidiyo, za ku ga update mai zafi da muke ɗauke da shi. Na farko, za ku ga yadda ake kirara wato Baba Cani a kan wato yadda yake da himma da kuma jajircewa da tsayawa da kawo Nijar ci gaba. Sannan kuma za mu kawo muku ci gaban rigiman da ake fafatawa tsakanin matasan Najeriya da Nijar, wato kan abin da yake faruwa a tsakanin nan na zargin cewa shi shugaban ƙasa, wato mai girman daraja Abdurrahman Tchiani, ya riƙe wasu 'yan Najeriya kuma ya ƙi sakin su, wanda suke kiraye-kiraye matasan Najeriya akan cewa waɗannan matasa fa ba su da laifi kuma ba 'yan ta'adda ba ne, hasali ma suna kan hanyar su ne na ƙoƙarin fita daga Najeriya suka ratsa ta Nijar don shiga wasu ƙasashe su samu abin da za su rufa wa kansu asiri, duba da cewa yankunan da suke a Najeriya ba zaman lafiya, tashin hankali ya yi yawa, an lalata musu dukiya, an kwashe na kwashewa, an halaka wasu daga cikin 'yan uwansu, wasu masu 'ya'ya sun rasa 'ya'yan da dai sauran masifu da ya sa su a gaba, wanda wannan dalilin sa suka bar gida. Inda wajen kiraye-kirayen wasu ke ganin masu kiraye-kirayen sun yi daidai, wasu kuma suke ganin hakan ba daidai ba ne. To, za mu sa muku ci gaba da wannan rikici, inda wannan wani zazzafan update muka samu akan wani al'amari, wanda kusan shine update na ƙarshe da muke ganin za mu kawo muku akan wannan wato ƙadiyya, sai kuma in wani dalili ya taso mai ƙarfi akan lamarin kafin kuma mu ƙara waiwayo ku. Ba nan kaɗai za mu tsaya ba, idan muka leƙa shafika, wato shafukan jaridu, akwai ci gaba da za mu kawo muku wanda suka faru a Nijar daban-daban, suna nan da dama. Sannan za mu leƙa irin ƙasan su Burkina Faso da Mali, kai ƙarshe ma za mu ratayo har cikin Najeriya da dai sauransu dai. Ku biyo mu domin ji da ganin abin da muke ɗauke da shi. Da haka muna muku fatan alkhairi, a mana sharing ɗin wannan bidiyo kuma a mana like a kansa. Mun gode, mu je zuwa.
Jarumi da kwana. Bari in tadda jarumi da kwana. Ka san na kwana 10 ban tassai ba. Ka san wurin zaman shi sai ruwa sai iska. Wallahi sai da damana ta kama. Ka san sarƙa sai mahaukacin kare, sai kura, sai ku babbaƙu mutanen daji. Daji ba shi da shege. Wallahi in ruwa bai mace ba sun raba hanya. Ka san bari in faɗa ma addu'ar tare ɗiya maza da dokar daji. Ka ce bismillah tanki, ni ma tanki, na tankaye tankakke bale zuru wanda ba shi kullu ko tasiri. Ka san walkin bishiya ke hana mu bindi tashi, wallahi ko ta yi gankuri ta kwanta.
Kai, zai sa su mana mutanen mu 'yan Najeriya wanda 'yan Nijar suka kama. Anya Baba Sani, kai, wallahi shugaban ƙasar Nijar bai san wannan maganan ba, bai sani ba. Kai, bai sani ba. Dan da na san ya sani, da tuni zai sa su mana mutanen mu 'yan Najeriya wanda 'yan Nijar suka kama. Anya Baba Sani, Baba Cani ya san wannan maganan kuwa? A jama'a, abin da ke faruwa, akwai wasu matafiya wanda za su tafi Algeria, sun bi ta wannan Niger. To akalla an kama mutum ya fi 1000, ya fi 1000. Don akwai 'yan Maiduguri, akwai abokananmu, akwai yayinmu. Kuma abin haushin ma fa, ba ƙwaya ba, ba wiwi ba, ba bindiga ba, ba wuka ba, lafiya kallau, kawai hanya ce za ta wuce da su. An je an kama su, an je an jibge su a station, wasu ma sun fara kwarkwata. To don girman Allah, wannan cin mutuncin aina me haka? To don girman Allah, muna kira ga babban murya na manya-manyan mu na Najeriya. Don girman Allah ku sa baki a sako muna wayannan mutanen da aka kama. Don akwai yawanci akwai 'yan Maiduguri, akwai 'yan Kano, akwai, babu garin da babu. Babu garin da babu. Jama'a, dan Allah a taimaka a ciro mana wannan mutanen, suna cikin wani hali, iyalansu suna cikin wani hali. An je an tara su a station. Kawai daga an ga mutum ya zo da jaka za a kama shi, ko an je an tara mutum sun fi 1000.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka kallaci wannan bidiyo ɗin takaitacce mai tsawon minti 1 da sakan kamar 30 haka, za ku samu Ali Tallafi, wanda yake shahararren ɗan gwagwarmaya ne, kuma wanda al'umma da yawa suke girmama shi saboda gaskiyar shi da kuma miƙewar shi tsaye a wajen tallafa ma marar lafiya da sauran gajiyayyu. A wannan janibin yana ƙoƙari, Allah ya saka masa da alkhairi. Ali Tallafi a wannan bidiyo ɗin za ka samu ya nuna takaicinsa da ɓacin ransa bisa ga al'ummar Najeriya, wanda yake cewa da na yankinsu da ɓangaren Kano, wanda ya ce jami'an Nijar sun kama su. Saboda haka kuma ba su da laifi, suna kan hanyar su ta zuwa Algeria kamar yadda ya faɗa. Saboda haka yana ikirarin ba a kama su da ƙwaya ko taba wiwi ko bindiga ko yuƙa, wai haka kawai aka kama su. To alhamdulillah, ina so in yi tsokaci a kan shi maganar wannan shi a shahararren ɗan gwagwarmaya ɗin nan ko ɗan TikTok, shi Ali Tallafi ɗin. Ali Tallafi, ka tuna Allahu subhanahu wa ta'ala yana cewa fama za ba'dal haqqi illa dalal. Bayan gaskiya, bayan ƙin gaskiya sai dai ɓata. Ita kuma gaskiya bayyana take, wal haqqu wadih, ita kuma gaskiya a fili take. Saboda haka kuma adalci shi kowa riga ya san shi. Na farko da kake cewa wa'annan matasan sun zo sun tafi, za su tafi ainihi Algeria, 'yan Nijar sun kama su. Na farko ba 'yan Nijar suka kama su, jami'ai ne na 'yan sanda ko immigration su ne suka kama wa'annan. Sannan me yasa suka kama su haka kawai ne? A'a, bincike ne suke so su yi a kansu, sakamakon yadda ƙasarsu tsaro su kansu yana ba su ya taɓarɓare. Kuma Najeriya gabaki ita ko ina tsaro ya taɓarɓare. Ali Tallafi, idan za ka yi adalci, wallahi sun matallahi daga Damaturu kawai idan mutum ya taso ya ce yana so ya je Maiduguri, sai ya wuce gas saboda sama da 15, inda duk inda ka je checking point ga su nan ga su nan. Wani wurin sauka ma za a ce ku yi a moto, ku yi tafiyar ƙasa mai nisa, kuna tafiya jami'an tsaro suna kallon ku. Duk wanda kuma ba a yarda da shi ba kiran shi za a yi. Mutanen da ake cin zarafinsu a wannan hanyar, wallahi kai ka san suna da yawa. Sannan a Najeriya wurare da yawa wanda in za ka je sai ka fuskanci checking point, kuma ba komai ba ne saboda harkar tsaro ne. Akwai wa'anda idan ba a yarda da su ba ma akan ɓata musu lokaci saboda checking, wani sai ya sati hannun jami'an tsaro. Ta dalilin wannan checking point ɗin ne ake gano 'yan homa. Ta dalilin checking point ɗin nan da ake yi da kuma ainihin binciken da ake yi ake gano masu laifi. Za ka samu wasu ana ganin su suna ɗauke da bule-bule, gashi na ana nunawa a bidiyo. Wasu ma za a dinga samun su da bindiga AK-47 a cikin kayayyakinsu. Wasu za ka same su da wasu kayayyaki na fashewa, duk kuma ta dalilin wannan bincike, ta dalilin wannan bincike binciken, ta dalilin haka ake samun haka. Kuma wallahi wani in ka gan shi sai ka ce sarkin waliyai ne saboda siffa ta kamala, amma ana bincike sai a je iske mai laifi ne. A nan Najeriya ma kawai irin mara gaskiyoyi wanda sun kai yawa, wanda ta dalilin wannan binciken ake gano su, wallahi yana da yawa. Harka ce ta tsaro. Tsakani da Allah, Ali Tallafi, ka san haka. To don me yasa mutum sama da 1000 matasa majiya ƙarfi wanda za su tsallake ƙasarsu su faɗa wata ƙasa, kuma wannan yankin nasu a tsaro ya taɓarɓare? Kai ka riga ka sani ba yankin da ya fi naku, yankin ku ya fi na kowane yanki taɓarɓarewar tsaro. Wannan matasan su fito daga nan, wasu su fito daga ainihin Kano, wasu su fito da wasu jihohi, su zo su yi dandazo su ce za su wuce cikin ƙasar su, kawai su ƙyale su, su zo su wuce musu ƙasa, ba bincike ba komai. Kai ka san wannan wasan yara ce kake yi. Saboda haka wajibi ne su yi bincike. Wallahi Dan kuna da alaƙa da su ko kuna da maƙotaka ba shi zai hana su bincike ku ba. Lokacin da 'yan hijirar ku sun ka zo, ai ba su yi musu bincike ba da yake sun yarda da su. Amma wa'annan dole a bincike su. Yara sama da 1000 amma ba su da takardu. Ba su da takardu, wanda zai yi tafiya ya bar ƙasar shi ce zai je wani ƙasa amma a zanto babu takardu. Haka buja-buja 'yan ta'adda ba za ka iya ganin su da siffa ba ka ce wannan ɗan ta'adda ne, kuma sadewa suke cikin al'umma. Dan da yasa ba za ku bari jami'an tsaro ba su yi nasu bincike? Sai kawai mutum daga ya ji jita-jita ko ya ji wasu kawai TikTok ana shirme, sai ya koma cikin ɗakin shi ya kafe kyamara, ya hito kawai ya dinga ba shugaban ƙasa umarni, a saki wani, a saki wani, ai an yi kaza, an yi kaza, an ce sun fara kwarkwata, sun fara kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ba kwanan baya can, watannin baya da suka wuce, wani ya zo ya ce an cinna mai karnuka, an yi menene, ya zo ya faɗi maganganu marasa ma'ana. Kun ka zo ta TikTok kun ka yi ta hayaniya, da gaske daga baya an ka gano ashe ƙarya ce ma, aka komo an kai nadama. To yanzu so kuke a sake maimaita irin wannan, wai dan suna da maƙotan mu shikenan ba za su inganta tsaron su ba? Kowa su ya shiga musu ƙasa barkatai yadda harkokin tsaron da suka lalace. Tsakaninka da Allah wannan daidai ne? Daidai ne haka? Ko ku gyara tsaron ku a cikin Najeriya, ko ɗan ƙasa, wallahi ko ni yanzu ni tashi ni ce zan je Maiduguri, na rantse maka da Allah akwai checking point ɗin da sai mun sauka ƙasa mu tafiya mai nisa sannan mu shiga mota. Kuma ba wai Maiduguri ba, wurare da daman gaske a cikin Najeriya wallahi, kuma duk dalilin tsaro. To dan ni dandazon al'umma sama da 1000 za su shiga cikin ƙasar kawai su bari su wuce, ba za su bincika ba? Kuma sannan idan kuna ga kuna buƙatar yaranku a sake su ko ba tare da an yi binciken ba, tunda binciken ne ba kwa su, to tunda haka ne ai kuna da safara ko ba ku da ita Nijar? Ba ambassador a cikin Nijar naku na Najeriya? Shin nan Najeriya babu ambassador na Nijar? To don me yasa in ba za ku iya amfani da ƙungiyoyi masu ƙarfi ba ko gwamnati wanda za ku zo, wanda za ku kai kuka, su zo su je su samu ainihi mahukuntan Nijar su kai kuka? Amma shi ma da wannan inda yaran sun ka fito sai kun je kun yi bincike, kun gano yaran nan tsakani da Allah babu laifi, ba 'yan ta'adda ba ne, ba su da alaka da Boko Haram, sun ba CID ba ne, wa'ansu suke ma Boko Haram, sun ba leƙen asiri ba ne za a yi musu. Duk sai kun yi bincike akan wannan tsakaninku da Allah, ku ba da basi, ku yi amfani da ambassador ko ku yi amfani da safara ta ku ta can Nijar, ko ku yi amfani da ƙungiyoyi masu ƙarfi ko da gwamnati. Mun kun ka je kun ka samu jami'an ƙasar Nijar, wallahi tallahi kun ka ba su wannan bahasin, ba 'yan ta'adda ba ne, ba su da alaƙa da Boko Haram, ba 'yan leƙen asirin Boko Haram ba ne, ba 'yan homa ba ne, ba su da alaƙa ta laifi ko ta nesa ko ta kusa, wahala ce ta sa sun ka bar yankin su za su tafi Algeria, ko ainihi ID card ko kuma takardu ba su da shi ko passport ba su da shi, kawai haka saboda wahala suka fita. Na rantse maka da Allah sakin su za su yi. Ai abin da na faɗa muku ne a baya, amma ku komo kawai kuna kafa kyamara wai kuna ba gwamnati umarni. Haba, kai kana kai ba soja ba, kai ba ɗan sanda ba, kai ba immigration ba, kai ba komai ba, ba abin da ka sani a harkar tsaro, ba abin da ka karanta, ba ku san komai ba harkar tsaro. Ku ce wai ku wai mahukunta masu tsaro na ƙasa, wai ku ce wai su za ku dinga ba umarni, har ma ba ma su bai shugaban ƙasar su wai kawai ya saki matasa irin wannan masu yawa. A ina ake irin wannan abu? Kuma sannan wai ku kuna wani Baba Cani ya kama muku yara. Kai, wai ku kun san gwamnati? Yanzu Baba Cani nan da za ku je ku same shi ku ce kai ne gwamnati, wallahi zai ce shi ba shi ne gwamnati ba, shi ma ma'aikacin gwamnati ne. In ka samu mataimakin shi, shi ma haka. In ka samu gwamna, shi ma haka, dan majalisa haka, ciyama haka, kamsila haka. Duk wanda zaka je ka same shi ka ce wai shin kai ne ainihin gwamnati, zai ce maka a shi ma ma'aikacin gwamnati ne. Haka ɗan sanda ma haka zai ce ma, soja haka zai ce ma, immigration haka zai ce ma, ɗan sanda haka zai ce ma, mobile haka, kai duk wani jami'in tsaro ma haka zai ce maka. Zai ce maka shi ma'aikacin gwamnati. To su wane ne gwamnati? Duk mu ne. Kowa duka an haɗa su mun zamo gwamnati, saboda kowa akwai rawar da yake takawa a position ɗin shi. To haka kawai Baba Cani shi position ɗin shi ne ya je kan hanya yana tare matafiya? Eh, ƙarshen ta wa'annan wanda aka kama, wallahi ƙarshen ta bai ma sani ba. Kuma in ya sani haka kawai sai ya ce a sake su? Sojoji suna kan bahasin aikin su, ɗan sanda suna kan bahasin aikin su, ba a bincika ba. Kawai dan kuna makota, kawai yadda ƙasar ku kun ka bari ta lalace, sai su bari su su lalata ƙasar su.
Mutumin nan ya yi muku duk abin da ake yi. Kar ku ce wai komi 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 sai kun tirsasa shi ya yi muku. Irin wannan baya kawo zaman lafiya. Duk haƙurin mutum wallahi ana ƙure shi. Ya kamata mu san abin da muke yi. Kowane ne ni, wallahi ko ni ne zan je Nijar yanzu, na rantsi kamun ma jami'in tsaro ce in ɗauko jakata ya bincika, wallahi ni zan fara bashi. Ko ni ɗaga hannu zai har waya ta zan ɗauka in bashi. Saboda ni ne, saboda na san ba ni da laifi, zan yadda ka bincike ni ta ko ina wallahi. Ko gobe zan je Nijar, wallahi da kaina zan kawo kaina wajen jami'ai, ko na soji ko na 'yan sanda, in ce ga ni nan ku bincika ni. To mene ne in kana da gaskiya? Mene ne in an yi binciken na ta tabbata masu gaskiya ne, wallahi sakin su za a yi. Amma kun zo kun tada hankalinku, kowa ya zo kawai ya kafa kyamara can ɗakin shi, kawai ya zo yana ba da umarni haka kawai. Dan dai kawai ka samu data, ka sayi ta ₦100 ko ta ₦1,000, kawai sai ka zo kana ba mutane umarni. Ƙasa da aikinta, mutane ƙasa da aikinta, ɗan sanda da aikin shi, soja da aikin shi, kawai ku zo kuna ba shugaban ƙasa umarni wai yayi kaza, yayi kaza, a zo a ba da haƙuri a saki mutanen nan, ku dinga cewa wai a sake su. Ku bari nan ku zo in nuna muku nan, tunda muna Najeriya, yan gwagwarmayar nan su zo in nuna musu wato checking point, checking point na hanyar Maiduguri. In soji sun kama mutane, ku zo ku ce daga Kano suka zo, a sake su. Billahi da zira sai kun rena kanku. Su sa da tallafin sun sani akwai nan da yawa hanyar Maiduguri. Ai muna nan Damaturu yanzu ko, to su zo nan. Wallahi ina nan Damaturu, su zo, ni zan nuna musu checking point na hanyar Maiduguri. In sun isa, mutane za su so daga Kano, ko wasu su fito daga Potiskum, ko wasu daga Damaturu, ko wasu daga Buni Yadi, ko wasu su fito ta hanyar Gashuwa Guru, za su shiga a Maiduguri. Na rantse maka da Allah sai an sauke su a checking point. In an zo ana checking ɗinsu, ku zo ku ce sun hito daga ainihi za su je Maiduguri ne haraka kaza, don haka a sake su. Ku gaya ma sojojin in kun isa. Wallahi ba ku isa ba. Wallahi da an yi magani, da sun yi maganin mutum. To sannan ƙasa ta kama mutum sama da dubu da ɗaruruwa, wai ku koma gefe ka zo kana sa kyamara, wai kana ba su umarni wasu sake su, ba za su yi bincike ba. In sun kai bincike, ƙarshen ta a gano wanda kila nan gaba zai kashe ka, baka sani ba. Kila a gano wani leƙen asirin Boko Haram ne ya zo yana da ƙasar su, kila wani ɗan Lakurawa ne, kila wani ɗan ISWAP ne, kila wani ɗan wane ne ne, ɗan ISWAP ne, kila wani ɗan kaza ne. Bincike shi zai nuna masa gaskiyar labari. Amma haka kawai a cikin yadda tsaro ya lalace, wallahi bai yiwuwa a ratsa ƙasa ka ce wai ba za a tsaya samari sama da dubu, wai a ce ba za a bincike su ba, kawai su zo su wuce. Na rantse maka da Allah, in ko haka za a yi, Nijar sai ta fi Najeriya lalacewa da rashin tsaro. Saboda haka kawai ku bar su su yi binciken su. In kuna da wata, tunda akwai safara, akwai ƙungiyoyi, akwai gwamna, ku je ku haɗa connection da su, a je a bincika a gano iyayen yaran nan, a gano ba su da alaƙa da ta'addanci, ba su da alaƙa da Boko Haram, ba su da alaƙa da Homa, ba su da alaƙa leƙen asiri. In ya so ku je ku yi amfani da safara ku ta can, ko ku yi amfani da ƙungiya mai ƙarfi, ku je ku same su. Na rantse maka da Allah, a tallafi za a saki yaran nan, ko ɗaya ba za a bari ba, sai mai laifi ne za a sani. Amma kawai ku zo ku dinga takurawa, kuna ta kafa Baba Cani, kuna ta faɗin maganganun ku, duk haƙurin mutum sai kun kai shi makura. Me kuke so ya muku? Duk abin da zai muku ya yi muku, musamman ku ƴan Maiduguri, ƴan hijirar ku kawai wanda suke hannun Baban Cani. Yau in ya sako muku su, na rantse maka da Allah ba yadda za ku iya da su. Gwamnatin ku ba ko riƙe su ba za ta iya yi ba. Duk abin da za a yi mutanen nan sun yi, amma komi komi sai kun kai ga kun kusatar da mutane. Saboda haka dan Allah, Ali tallafi, mu daina irin wannan, mu bar su su yi aikin su. In kuma so ake sai an je ana so a sako su saboda ƴan uwanku ne, abokananku ne, kamar yadda kake waɗi, to a yi amfani ku je ku yi bahasi, ba su da laifi, ku yi binciken, ba su da alaka da komai, ba ƴan ta'adda ba ne. Ku yi amfani da gwamnatin ku ko da ƙungiyoyi masu ƙarfi, ku je ku samu safara ta ku ta can Nijar, a je a yi magana a samu Allah bayan Allah jami'an tsaron nan, a je a ba da bahasi. Wallahi in ta tabbata ba masu laifi ba ne, sun kai binciken su kuma jami'an tsaron Nijar wallahi suna sakin su. Mai laifi kawai shi za a riƙe. Saboda haka Allah ba mu dacewa, Allah karfa mana asiri, Allah ka kawo mana tsaro a ƙasashen mu. Ubangiji Allah karfa mana asiri duniya da lahira.
A wannan kenan. Idan muka koma ɓangaren jaridu, za mu ga wato labarai wanda suke masu ƙayatarwa kuma muhimmai. Da haka kada ku gaji da biyo mu, ku biyo mu domin ji da ganin yadda za ta kaya. Da farko bari mu fara da jaridan wato ATF Hausa, inda suka ce ƙasar Saudiyya ta haska makaman kariyar sararin samaniyarta.
Ma'aikatar tsaron Saudiyya ta sanar da cikakken shirin ko-ta-kwana na kariyar sararin samaniyarta domin tabbatar da tsaron wurare masu tsarki a birnin Makka. Saboda kun san yanzu muna lokaci na aikin hajji, kuma Gabas ta Tsakiya ɗin nan ba zaman lafiya, musamman Saudiyya tana daga cikin guraren da Iran takan farmaka, sakamakon ita ma Saudiyyan tana tare da Amerika, kuma akan yi amfani da sararin samaniyarta wajen farmakan Iran. Duk da dai daga bayan nan Saudiyyan tana ta ƙoƙarin ƙin yadda da wannan, wato ba Amerika wannan dama ɗin. To wannan kuma shi ya fi zama musu wato abin alkhairi. To Iraniyawa musamman a irin wannan lokaci na ibada na aikin hajji, baƙi sun zo sun cika ƙasa da sauransu, abu ne mai wahalar gaske su kai hari a Saudiyya. Duk da dai har-haren dama ba inda jama'a suke ba suke kaiwa, sukan zaɓi specific gurare, wato gurare na musamman inda suka shafi ma'aikatu ko kamfanoni, kuma wanda suke da alaƙa da Amerika ɗin mafi yawanci nan suka fi hara. Musamman base base, ma'ana inda aka jibge sojojin Amerikan suke amfani da guraren. To amma saboda makirci na Bayahude, Isra'ila da Amerika, ba abin mamaki ba ne zama Iran ɗin ba ta kai hari ba, amma saboda makirci irin nasu su kawo harin, kuma za su iya su kai hari ɗin a gurare wanda yake ya shafi al'umma ɗin, su yi ƙoƙarin nuna cewa Iran ɗin ne ta kawo, duk da sun taɓa yin hakan kuma asiri ya tono. Saudiyan ta gane cewa lallai ba Iran ɗin ba ne. Kuma ita Iran ɗin da kanta ta yi bayanin cewa su je su duba ɗin su gani, za su tabbatar da haka, kuma sun tabbatar. To kaga ko ba komai, ko don gudun irin wannan makircin, dama ya kamata ce Saudiya ta tsaurara matakan tsaro musamman na sararin samaniya ɗin don kare wato rawuka da kuma dukiyoyin al'umma. To Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya sa ibada lafiya a gama lafiya. A wannan kenan. Idan muka koma labarun Nijar, in muka shiga jarida mai suna Zinder Best, za mu ga inda suka rawaito cewa gwamnan jihar Agadez, Janar Ibra Bulama Isa, ya isa birnin Agadez ranar Litinin 25 ga watan Mayu shekara ta 2026 da muke ciki ɗin nan, bayan wata ziyarar aiki da ya kai wato a birnin Yamai. A filin jirgin saman Agadez, babban sakataren gwamnatin jihar, Malam Suleiman Sa'idu Bulhassan, tare da wasu manyan jami'an gwamnati da na gargajiya ne suka tarbe shi, ciki har da wakilin da'irar birnin Agadez da Mai Martaba Sarkin Air Alhaji Umaru Ibrahim Umaru, shugaban ACTN wato acting. Rahotanni sun bayyana cewa Janar Ibra Bulama Isa ya je Yamai ne domin gudanar da wasu muhimman ayyuka wato na gwamnati da suka shafi ci gaban yankin Agadez. Wannan shi ne. Har ila yau a cikin wannan jarida sun ƙara rawaito cewa ana ganin sabuwar alaƙa, wato ana ganin sabuwar alaman kyautatuwar alaƙar diflomasiyya tsakanin Nijar da Benin bayan halartar tawagar Nijar da ƙasashen AES bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar Benin a birnin Kwatano bisa gayyatar hukumomin ƙasar. Tawagar Nijar ta samu kyakkyawan tarba daga jama'a duk inda ta bi, inda aka yi mata tafi da kiraye-kirayen dawo da cikakken haɗin kai tsakanin ƙasashen guda biyu. A wata hira da ya yi Da manema labarai, shugaban tawagar Nijar kuma Firaminista Ali Mahaman Lamine Zeine ya bayyana cewa akwai sabuwar hanya da ke buɗewa tsakanin ƙasashen guda biyu, wato wanda ya shafi sulhu kenan. Mun ji shugaban ƙasar Benin ya yi magana kan ɗaukar makoma a hannu da kuma tsara dabarun ci gaban ƙasa da ƙasa, kuma wannan yana ƙarfafa mana gwiwa, in ji shi. Ali Muhammad Lamine Zeine ya kuma jaddada cewa al'ummomin Nijar da Benin sun daɗe suna rayuwa cikin zumunci da haɗin kai, yana mai kira da a ƙara ƙarfafa alaƙar domin moriyar jama'ar ƙasashen guda biyu. Wato wannan alaƙa tasu a ƙara ƙarfafa ta domin wato a samu moriyar haka ga ƙasashen guda biyu. Masu lura da al'amuran siyasa na ganin wannan ziyara da irin tarban da tawagar Nijar ta samu na iya zama wata sabuwar kafa ta dawo da kyakkyawan mu'amala tsakanin Nijar da Benin bayan ɗan takun saƙa da aka samu a baya-bayan nan. Wannan shi ne abin da jaridar Zinder Best ta ruwaito. Idan muka koma jaridar Muryar Nijar TV, za mu ga sun kawo rahoto a kan ƙasar Senegal, inda suka ce Majalisar Dokokin Senegal ta kira taron gaggawa a ranar Talata mai zuwa don tattauna batun sake dawo da Sonko a majalisar da kuma zaɓen sabon shugabanta. Idan ba ku manta ba, shi wannan Sonko da kuka ji an kira sunan shi, a 'yan kwanakin ne shi shugaban ƙasar wato Senegal ɗin ya sauke shi daga muƙamin shi, wanda kuma ana ganin tare da shi aka yi gwagwarmaya wajen wato kafa ita wannan gwamnati ta Senegal ɗin, wanda ana ganin cewa kamar sauke shi bai kamata ba, wanda hakan har ya jawo cece-kuce. To shi ne za ka samu fitar da wannan saƙo na cewa akwai taron gaggawa da za a yi nan gaba kaɗan don ganin cewa an dawo da shi bakin aiki da kuma ƙoƙarin zaɓar sabon shugaban wato ita wannan majalisa ɗin. Har ila a cikin wannan jarida ta Nijar, watan Muryar Nijar TV, sun ruwaito mana cewa ma'aikatar kasuwancin Nijar ta hanyar wata takarda ta sanar da ɗagewa Algeria ƙafa, inda ta bayar da damar fitar da dabbobi zuwa ƙasar, duk da haramcin da ta saka na fitar da dabbobin don ganin cewa sun wadaci al'ummar ƙasar ta Nijar ɗin, watan yayin bukukuwan sallar layya. Alhassan, tsohon mashawarcin Bazoum, ya yaba wa gwamnatin Nijar a kan wannan mataki wato na ba Algeria dama ɗin, inda ya ƙara da cewa ya kamata gwamnatin ta ƙara wato da bayar da irin wannan damar ga wasu ƙasashe wato maƙwabtan don ganin cewa wato musulmansu su ƙasashen kenan maƙwabta sun samu abin yankawa, wato dabbobi, a cikin sauƙi. Har ila a cikin wannan jarida ga wani rahoto wanda yake shi ma mai muhimmanci, inda suka rawaito cewa tawagar gwamnatin ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin Prime Minister Lamine Zeine na halartar bikin rantsar da shugaban ƙasar Benin a yau Lahadi, rana ta 24 ga watan 5 shekara ta 2026, kamar yadda muka karanto muku a baya. Idan kuma koma jaridar GF Hausa, su kan sun kawo rahoto akan abin da ya shafi ƙasar waje ne. Halin da ake ciki wato Tsakanin ƙasar Iran da kuma Amerika, fafata wanda ake yi. Suka ce martanin Iran: Iran ta mayar da martani ga kalaman Donald Trump game da yarjejeniya ta zaman lafiya, inda ta nuna da manyan yaƙe-yaƙe na tarihi domin nuna cewa ba za ta miƙa wuya cikin sauƙi ba. A taƙaice, Iran na jaddada ƙarfinta da juriyarta, tana nuna cewa tarihi ya nuna ba ta cika yarda da matsin lamba ba duk da tattaunawar sulhu da ke wato da ake yi a yanzu. Har ila yau a cikin wannan jarida ta GF Hausa, za mu ga inda suka ce da ɗumi-ɗumi, ana shirin wata sabuwar yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran wanda za ta tsawaita tsagaita wuta na makonni kamar 60, a cewar rahotannin kafafen yaɗa labarai na ƙasashen waje. Yarjejeniyar na ƙunshe da abu na farko shine buɗe mashigar ruwan Strait of Hormuz domin zirga-zirgar jiragen ruwa ta dawo yadda aka saba. Abu na biyu, baiwa Iran dama na ci gaba da fitar da man fetur. Abu na uku, ci gaba da tattaunawar nukiliya tsakanin ɓangarorin guda biyu. Abu na huɗu, haka kuma ana sa ran Amurka za ta sassauta wasu takunkumi yayin da Iran za ta shiga tattaunawa kan rage ayyukan nukiliyarta. Sai dai har yanzu yarjejeniyar ba ta kammala ba, kuma akwai muhimman batutuwa da ake buƙatar warwarewa kafin a cimma matsaya ta ƙarshe a wannan tattaunawa. A taƙaice dai, wannan shiri na nufin rage rashin tashin hankalin Gabas ta Tsakiya tare da dawo da kwanciyar hankali a harkar man fetur ta duniya. Idan muka koma jaridan Our Right, su ga abin da suka kawo, suka ce subhanallah, an samu hatsarin motoci uku lokaci guda a daidai mashigar garin Darazo da ke jihar Bauchi, wato a nan Najeriya. Suka ce zuwa yanzu ba a iya tantance mutane da suka rasa ransu ba. Muna fatan Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji kansu da gafara, ya kyautata tamu idan ta zo. Har ila yau wannan jarida ta Our Right ta rawaito cewa 'yan takarar gwamnan Gombe a PDP, wato jam'iyya ta PDP, sun yi fatali da batun shigar da Pantami. A manema takarar gwamnan jihar Gombe, wato da take nan Najeriya, na jam'iyyar PDP sun yi watsi da jita-jitar cewa tsohon ministan sadarwa Isa Ali Pantami na shirin shiga takarar gwamna a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar. Idan ban manta ba, Isa Ali Pantami ya nemi takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC, wato jam'iyyar da shugaban ƙasa na Najeriya mai ci yake kai, inda da ƙarshe ba a tsayar da shi ba, inda har ya zo yana magana da 'yan jaridu yake cewa kamar an masa ba daidai ba, an zalunce shi, za su faɗa da zalunci, waye waye da sauransu. Inda da ƙarshe aka ce to za a masa abin da yake so ɗin, irin tsarin da ya fi yarda da shi ɗin. Inda dai daga ƙarshe dai ko ta ina dai ba nasara, har ake ganin cewa ya janye takarar tashi, inda aka zo ana raɗe-raɗin cewa zai koma wata jam'iyya ne, in ya koma can ma sai ya nemi su ba shi daman wato ya nemi takarar gwamna a dai jihar Gombe ɗin. Inda wasu suke ganin cewa ma PDP, wato jam'iyyar PDP zai koma jam'iyyar adawa kenan. To shi ne suke bayyana cewa wannan batu da ake magana kaza kaza waye waye, to sun yi fatali da wannan magana, ma'ana kamar babu ita kenan. Inda suka ƙara da cewa wannan jarida, wannan jita-jitar na zuwa ne Bayan da tsohon minista, wato shi Isa Ali Pantami kenan, ya halarci zaɓen fidda gwani ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC kuma ya sha kaye, wanda aka gudanar a ranar 21 ga watan Mayu shekara ta 2026, kamar yadda muka gaya muku cewa ya je zaɓen fidda gwani ya sha kaye, bai samu nasara ba, har yake ganin an masa ba daidai ba. To daga nan ne yake ganin cewa zai canza jam'iyya ɗin. A cikin sanarwa ta haɗin gwiwa da suka fitar su jam'iyyar PDP a ranar Asabar, manema takaran sun ce babu wani mataki na shigar Pantami cikin tsarin jam'iyyarsu ta PDP, tare da jaddada cewa su fa jam'iyyarsu za ta tsaya kan tsari guda da shugabanni na jam'iyyar za su yanke ne, ma'ana ba sa jayayya da abin da shugabancinsu ya tsara musu kenan. Zuwan Pantami baƙo ba shi zai sa su yi fatali da sauran wanda suka daɗe a cikin jam'iyyarsu ba Pantami ba su yi son kai. Har ila a cikin wannan jarida ta Our Right sun rawaito cewa an samu ingantaccen tsaro a ƙarƙashin gwamnatin Tinubu, wato a nan Najeriya, duk da cewa akwai ragowar ƙalubale, in ji ministan tsaro Janar Christopher. To wannan dai ƙarya ne, duk wanda ya ce an samu tsaro a gwamnatin Tinubu shi ma san ƙarya yake yi. Da haka ƙarya ne wannan maganan, babu wannan magana. Maganan tsaro ƙarya ce, babu. A wannan shine rahotonmu na ƙarshe, inda kuma daga shi za mu kulle ƙofa sai mu haɗu ku a na gaba, inda jaridar Our Right ta rawaito cewa hukumar NDLEA, ma'ana hukumar da ke faɗa da miyagun ƙwayoyi kenan, suka ce wannan hukumar ta cafke wata tsohuwa 'yar Asiya da ƙwayoyi a filin jirgin sama na garin Legas a nan Najeriya. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya, wato wanda aka fi saninta da NDLEA, ta samu nasarar damƙe wata mata 'yar yankin Asiya mai shekaru 63 daidai lokacin da take ƙoƙarin yin fasaƙaurin ƙwayoyi a filin jirgin sama na Legas, suka cafke ta. So ga ta nan dai kamar yadda kuke ganin ta a hoto. Wannan shi ake kira da tsufa ya yi gardama. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, ka kiyaye mu aikata abin kunya ƙarami ko babba, ka sa mu cika da imani duniya da lahira. Da ɗan wannan abun da ya samu na rahoto